An dai haifi marigayi Janar Sani Abacha a jihar Kano a shekara ta 1943, wanda ya rasu a rana irin ta yau a shekara ta 1998. Marigayin dai ya rasu ne yana matsayin shugaban ƙasa na mulkin soji, inda ya fara mulkin Najeriya daga ranar 17 ga watan Nuwamban shekarar 1993, bayan da ya hamɓarar da gwamnatin Chief Ernest Shonekan. Marigayi Sani Abacha, wanda ya fara aikin soja har ya kai matsayin janar ba tare da tsallake ko da mukami ɗaya ba. Daga bisani ya bayyana sha'awarsa na mulkin ƙasar nan ƙarƙashin mulkin farar hula, inda ya samu goyon bayan jam'iyyun siyasar wancan lokaci guda biyar, waɗanda suka haɗar da jam'iyyar UNCP da CNC da DPN da NCPN da jam'iyyar GDM. Duk da caccakar da gwamnatin marigayi Sani Abacha ta sha fuskanta daga ƙungiyoyin kare ɗan adam na cikin gida da ma na ƙasashen ƙetare, sakamakon kamawa tare da tsare 'yan siyasar da ke ƙalubalantar gwamnatin tasa, wanda suka haɗar da Chief Olusegun Obasanjo da Bola Ahmed Tinubu da Sanata Shehu Sani da tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido da marigayi tsohon gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar Rimi da marigayi Chief MKO Abiola da marigayi Shehu Musa 'Yar'aduwa. Sai dai gwamnatin tasa ta samar da ayyukan raya ƙasa da suka haɗar da kafa asusun raran man fetur wato PTF, wanda ya ta'allaka wajen yin ayyukan da suka shafi kula da makarantu da asibitoci da gina tituna. Tsohon shugaban ƙasar Sani Abacha ya kuma samar da ƙarin jihohi shida da suka ƙunshi jihar Bayelsa da Zamfara da Ekiti da Gombe da kuma jihar Nasarawa, tare da ƙarin ƙananan hukumomi, inda jihar Kano ma ta samu ƙarin ƙananan hukumomi 10 daga cikin 34 da take da su a baya. Marigayi Sani Abacha dai ya rasu ne a fadar gwamnati da ke Villa a birnin tarayya Abuja, bayan ya shafe shekaru 5 yana gudanar da gwamnatin mulkin soji. Muna addu'ar Allah ya ji kansa da rahama. Mustapha bin Adam ɗauke da rahoton.